Hukumar Najeriya ta yi watsi da matasan da suka kashe Deborah a garin Sokoto. Da alama dai zancen matasan nan da suka kashe Deborah ya bi shanun sarki, domin kuwa ɗib kake ji kowa ya manta da maganar. Idan ba ku manta ba, a cikin wannan shekarar da ta gabata ta 2022 wannan balahira ta faru a garin Sokoto, inda wata ɗaliba da take karatu a kwalejin ilimi ta jihar Sokoto mai suna Deborah Samuel ta yi wani mummunan ɓatanci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita dai Deborah a matsayinta na Kirista ta yi wannan ɓatanci ne akan fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam ba tare da ta san wane ne shi ba, domin kuwa da ta san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ko da wasa ba za ta furta abin da ta faɗa akan shi ba. To idan za ku iya tunawa kuma, a lokacin ne wasu fusatattun matasa waɗanda su ma suke karatu a makarantar da Deborah ɗin take karatu suka kamo ta suka banka mata wuta suka ƙone ta a gurin ƙurmus, a nan ta mutu har lahira. To abubuwa dai da dama sun faru a lokacin wannan tashin tashina, wanda daga ƙarshe hukuma ta kama waɗannan matasa ta kuma rufe su. A lokacin wasu lauyoyi masu kishin addini sun fito sun daki ƙirji akan cewa duk yadda za a yi, ko ana ha maza ha mata, sai an saki waɗannan matasa. Sai dai kuma tun bayan da aka kama waɗannan matasa har yanzu ba a ƙara sanin a ina aka kwana ba, a yayin da su kuma matasan har yanzu suke tsare a hannun hukuma. To a halin yanzu da 'yan siyasar Najeriya, kamar yadda kowa yake gani, babban abin da yake gabansu a yanzu shine zaɓe. Babban abin da yake a gabansu yanzu shine ya za a yi su lashe zaɓe su hau kan karagar mulki. Su ma kuma yawancin malaman addini a yanzu sun mai da hankali akan sukar junansu, ɗan waccan ƙungiyar ya soki ɗan wannan ƙungiyar, ɗan wannan ƙungiyar ya soki ɗan waccan ƙungiyar, kullum a haka ake. To ga dai ɗan wani ƙarin bayani daga bakin wata baiwar Allah akan wannan al'amari.
Wallahi duk mutane sun manta maganan nan, duk ma an manta zancen. Zancen ya rufe kamar ba a yi shi ba. Sokoto mana, yaran Sokoto wanda suka kashe Debora wadda ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an manta? Kun ji ko? Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya ga bidiyon nan ya ƙara bidiyo, ku faɗakar a je inda ake son ya je, a tayar da maganan yaran nan, a sake su. Yaya iyayen suke ji? Wani irin hali iyayen suke ciki? Su kansu yaran wani irin hali suke ciki? Ba a fito ba, an shafe maganan, ba a fito ba ma wani irin hukunci aka yanke ma yaran, ba a faɗa ba, ba a ƙara maganar su ba, duk mun manta. Ina arewa TikTokers wanda suke fitowa suna ballagazanci, suna hauka, suna tumakanci, ba za su tuna maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Hauka kawai ake muna hauka, mun share maganar manzon Allah. To wallahi tallahi, wallahi tallahi mun babbaci in Allah ya sako mu a gaba mun shiga uku.